Mata da yawa wajen sex suna yawan gazawa, kuma ba wai don basa so ba, suna so, amma sai ka rasa ganewa menene matsalar, menene matsalar. To kamata yayi a san menene matsalar. Idan har kika ga ba kya jin daɗi ko ƙawarki tana baki labarin ke da daɗin abun yake, amma ke sam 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 gare ki babu shi, to kamata yayi ki wa kanki karatun ta natsu, ki san menene ingancin sex gare ki. Idan kika san muhimmancin sex, ƴar uwata, to kin manta, kin wuce da komai, ko kuma in ce kin mantar da komai yadda zaki ji daɗi ga rayuwarki. Domin zamantakewa idan har babu daɗin sex, to tamkar zero kike, don baki san menene daɗin auren ba. Amma idan kika san daɗin aure, to ƴar uwata, kin gama sanin daɗin komai ga rayuwarki. Ki inganta zamantakewanki tare da mijinki, ki san me ya dace ki yi, ki san me kuma ya dace ki bari. Amma fa'idar zamantakewa shine zamantakewan da zaki yi ki iya ba mijinki dauri da kyau ya ci, sannan shi ma ya san menene abin da yake da matuƙar muhimmanci ga rayuwarki tare da shi. Wannan shine abin da mata da yawa suka gaza, kuma shine abin da maza da yawa suka gaza. Rashin sanin wannan abubuwa ɗin, mata da yawa sai ka ji su ce sun kasa hawa kan mazajen su domin su yi sex da su, sai rasa meye ne yasa, meye ne yasa, ai ni ban ga wani matsala ba. Mijinki ne, matarka ne, so ba za ka iya sucking ɗinta ba, ko kuma ba menene ma a cikin mutum wanda zai ce ba zai iya ba. Ka iya tuɓewa a gabanta, ta iya tuɓewa a gaban ka, menene, wani kunya ne a gurin? Ku sake jiki ƴan uwa, ku ji daɗin kanku. Ku sake jiki ku ji daɗin kanku, yana da matuƙar muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci, tawa dai shawara ce wanda ya dace a ce kun gyara shi, domin shi ne yake kawo rashin zaman lafiya tsakanin ma'aurata guda biyu. Tunda dai dama shi ne auren, wannan shi ne auren. So kada ku manta, ku ci gaba da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura shi.